Gwamnoni ne ke da alhakin magance matsalar garkuwa da mutane ba gwamnatin tarayya ba, a cewar Daniel Bwala. Ministan tsaro a Najeriya ya ce gwamnatin tarayya ta inganta albashin sojoji a ƙasar. Za ku ji kuma yadda farashin siminti a Najeriya ya fi na wasu ƙasashen Afirka tsada. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ga labaran PAP, sunana Badiya Abu Gidado. Kuma a tare da ni akwai baƙonmu da zai yi mana sharhi akan rahotanni da za mu kalla. Baƙon namu a wannan makon shine Muhammad Suleiman Sani, mai sharhi akan lamuran yau da kullum. Ku dakace mu. Mai magana da yawun shugaban ƙasa Daniel Bwala ya ce gwamnoni da shugabannin ƙananan hukumomi ne ya kamata a ɗora wa alhakin duk wani lamarin garkuwa da mutane da ya faru a jihohinsu, ba gwamnatin tarayya ba. Ya ce yawancin hare-haren da 'yan ta'adda ke kaiwa na faruwa ne a matakin ƙananan hukumomi. Bwala ya bayyana hakan ne a ranar Laraba a cikin shirin The Morayo Afolabi Brown Show. Daniel Bwala ya kuma buƙaci 'yan Najeriya da su tambayi gwamnoninsu yadda suka kashe kuɗaɗen shirin Save the School Initiative wanda aka ware domin baiwa makarantu tsaro. Ya ƙara da cewa idan ƙananan hukumomi suna karɓar kuɗaɗensu kai tsaye, za su iya inganta tsaro da sauran ayyukan ci gaban al'umma. To, Malam Muhammad, barka da zuwa labaran PAP. Me za ka iya cewa game da abin da Bwala ya faɗa?
Sai a tambayi Daniel Bwala. Su da kansu gwamnonin suna kuka. An ji gwamnan Zamfara ya yi kuka, an ji gwamnan Katsina ya yi kuka da sauran gwamnoni cewar ba su da command da control akan su kansu waɗannan jami'an tsaro. Alhamdulillah, yanzu ana ta ƙoƙarin a ba da state police, amma a halin yanzu gwamnatin tarayya ita ke da alhakin kula da rayukan al'umma. Saboda haka Daniel Bwala ya koma ya ƙara nazari, don ni a tawa fahimta ko dai bai fahimci abinda constitution ya zo da shi ba, ko kuma yana maganar siyasa ne.
Ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya bayyana cewa sojojin Najeriya na karɓar mafi ƙarancin albashin ₦100,000 bayan da gwamnatin tarayya ta sake inganta walwalarsu. Musa ya bayyana hakan ne a wata hira da ya yi a tashar News Central a makon nan mai ƙarewa. Tsohon hafsan tsaron ƙasar ya kuma ce duk da inganta albashi da kuma walwalar jami'an sojoji, har yanzu rundunar sojojin Najeriya na fama da ƙarancin kuɗaɗen gudanar da ayyukansu. Sai dai ya jaddada cewa gwamnatin tarayya ta yi gagarumin ƙoƙari wajen ƙara albashin sojoji. A cewarsa, ƙaramin sojan da ke karɓar ₦49,000 a baya yana karɓar ₦100,000 a yanzu. A rahotonmu na Christopher Musa, kana ganin ƙarin albashin da aka yi ma sojoji zai inganta aikinsu?
To, ni a wajena abin kunya ne ministan tsaro ya fito ya yi maganan wai an ƙara ma soja kuɗi ya kai 100,000 ko ma menene. Sai mu tambaye kanmu, me 100,000 za ta ce ma ɗan Najeriya? Ballantana soja da yake bakin daga, ya sa rayuwan shi a bakin daga yana kare mu. Fi sabidillahi, a ce an ɗauki 100,000 an bashi, tsakani da Allah, mai 100,000 za ta ce mai? Ko a poverty index da ake magana na $3 per day as poverty line, soja bai shiga ciki ba. To kin ga har yanzu yana cikin talauci kenan. Saboda haka dole gwamnatin tarayya ta tashi ta yi abin da ya dace akan tsaro, in dai maganin tsaro ake so a yi, ba a magana albashi kawai yake ba.
Gwamnan jihar Zamfara, Dauda Lawal, ya bayyana cewa ya ƙi biyan kuɗin fansa na Naira miliyan 300 lokacin da aka yi garkuwa da 'yan uwansa maza a shekarar 2019. Yana mai cewa biyan kuɗin fansa na ƙarfafa masu garkuwa da mutane su ci gaba da aikata waɗannan munanan laifukan. Ya bayyana hakan ne a ranar Alhamis yayin wani taron tattaunawa da gidan talabijin na Arise da jaridar This Day suka gudanar a nan Abuja. Gwamnan ya ce duk da cewa lamarin ya shafi iyalinsa kai tsaye, amma ya ɗauki tsatsauran mataki na ƙin yin sulhu da masu garkuwa da mutanen. Bayan shafe watanni 3 a hannu, 'yan uwan nasa sun kuɓuta.
A baya-bayan nan ana ta tafka muhawara a kan batun yin sulhu da masu garkuwa da mutane da sauran 'yan ta'adda kamar Boko Haram, a inda wasu ke ganin duk wanda ya kashe shi ma a kashe shi. To, Malam Muhammadu, kai ɗan Zamfara ne ai ko?
Ni ɗan Zamfara ne, Maradun Local Government.
Ok, to. To me za ka ce game da abin da Dauda Lawal gwamnan ku ya faɗa?
To, maganan gaskiya, duk lokacin da aka biya kuɗin fansa akwai abubuwa guda biyu da al'umma ya kamata su lura. Na farko fa sun ci zarafinka ne, kuma bayan da suka ci zarafinka ka ɗauki kuɗi ka ba su, ka ƙara musu ƙarfi. Gaskiya ya kamata al'umma mu sake tunani wajen maganan biyan kuɗin fansa. Duk da cewa an sha gani za ka biya kuɗin fansan ma su kashe ka, ko kuma su faɗi kuɗin da baka taɓa gani ba, kuma ka biya daga baya, ka biya abin da kake iya yi daga baya kuma su zo su kashe ka. Irin wannan duk ta faru. Duk da cewa dai gwamna ya yi wannan magana ne kafin ya zama gwamna, amma maganan bata fito fili ba kamar yadda ya magana sai yanzu. Wannan ya nuna commitment nashi na maganan kuɗin fansa. Maganan gaskiya, biyan kuɗin fansa yana ƙara ma 'yan ta'adda ƙarfi ne har kullum. Saboda haka ya kamata al'umma su koya daga wajen shi.
Ba amfani kenan.
Babu amfani.
Labaran na zuwa muku daga tashar PAP Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Za ku iya kallon shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da Go TV tasha mai lamba 137. Labaran zai ci gaba. Wata yarinya mai suna Hauwa Usani ta rasu bayan da ake zargin ta sha guba a garin Yankara da ke ƙaramar hukumar Faskari a jihar Katsina. Rahotanni sun ce lamarin ya biyo bayan saɓani da ta samu da iyayenta kan auren mutumin da take so, sai dai har yanzu ba a tabbatar da cikakkun bayanan abin da ya faru ba, kuma hukumomi ba su fitar da wata sanarwa a hukumance ba, ko tabbatar da fara bincike kan lamarin har zuwa sanda muka haɗa wannan rahoton. To zuwa ga labarinmu na Hauwa'u ta Yankara da ta kashe kanta. Abin ya girgiza ka?
Dole abin tsoro ne, saboda ba abu ne da yake faruwa kasafai a cikin al'umma, musamman mu wannan yankin na West Africa ba, ko a ce Afirka. Kashe kai ba abu ne da yake faruwa ko da yaushe ba. Amma ya kamata a ce ya zama mana darasi daga ɓangaren iyaye da kuma su ɓangaren 'yan mata. Musulunci ya riga ya mana bayani duka yadda za a aurar da mace. Iyaye suna da nasu haƙƙi, 'ya'ya suna da nasu haƙƙi. Ko da yaushe a zauna a duba abu yadda ya dace. Iyaye su ba da shawara, in yarinya ta ansa falillahi alhamdu, in bata ansa ba za ta tafi kuma za ta gani. Ai ga misalai nan ko ina.
Kamar yadda musulunci ya tanadar, duk wanda ya kashe kanshi?
Lallai wuta zai je. Saboda ya kamata 'yan baya su gane cewa duk wanda ya kashe kanshi wuta zai je. Babu dalilin da zai sa ka ɗauki rayuwanka. Babu shi.
Ƙungiyar gwamnonin jihohin Arewacin Najeriya tare da Majalisar Sarakunan Gargajiya ta yankin sun bayyana cikakken goyon bayansu ga kafa rundunar 'yan sandan jihohi, suna mai cewa hakan na daga cikin muhimman hanyoyin magance matsalar tsaro da ke ƙara ta'azzara a arewacin Najeriya. A cikin sanarwar bayan taron da suka fitar a Kaduna, shugabannin sun jaddada cewa matsalar tsaro a yankin na buƙatar matakan gaggawa da haɗin gwiwa da kuma tsayayyun dabaru domin dawo da zaman lafiya. Mahalarta taron sun kuma yi alkawarin ƙarfafa musayar bayanan sirri tsakanin hukumomin tsaro da inganta haɗin kan al'umma wajen yaƙi da laifuffuka tare da gina ingantaccen tsarin wanzar da tsaro mai ɗorewa a yankin. Domin jin ra'ayinsa dangane da irin shakkun da wasu mutane ke da shi akan gwamnoni da 'yan sandan jihohi, mun ji ta bakin ɗan gwagwarmayan nan, wato Sharfaddin Bature. Ga abin da ya shaidawa wakilinmu Umar Isa Ɗandago.
Magana cewa state police ba abu ne mai kyau ba, duk wanda ya faɗi haka ma bai san Gaskiyar magana abin da ya kamata a yi ba. Ni ina goyon bayan state police, amma under wani abu, wasu abubuwa. Shine ita kanta federal government din, waye zai ce min yanzu yadda 'yan sanda suke tafiya daidai ne 100% yadda aka kafa hukumar 'yan sanda by wannan ɗinsu Police Act suke tafiya, ba su violating, ba amfani da su wurin zaɓen, ba amfani da su wajen cin zarafin wasu, babu cases da yawa na cewa suna harassing ɗin al'umma ko wasu abubuwa. Ba mu ce haka hukumar 'yan sanda take ba ta federal, amma akwai ire-iren irin wannan in dai deficiency ne, ba wani abu da yake 100% efficient. To su ma state police ɗin idan aka yi, a tsaya a yi tsari. Shi komi tsari yake buƙata, ba wai kawai dan kawo shi ka ce ba ma so ba ma so ba. Ni a gani na abu ne da za a tsaya a yi tsari, a fitar da shugabancin, a yi dokokin da duk abin da kake gani gwamna ka iya yi, to sai a yi abin da zai hana shi yin wannan.
A ɓangaren gine-gine kuma, duk da cewa Najeriya na samar da sama da tan miliyan 60 na siminti a duk shekara, adadin da ya fi buƙatar ƙasar, har yanzu ƙasar na cikin ƙasashen Afirka da siminti ya fi tsada. A wani rahoto da jaridar The Guardian ta nan Najeriya ta fitar, farashin buhun siminti mai nauyin kilo 50 ya fara daga Naira 12,500 zuwa 15,000, yayin da a ƙasar Afirka ta Kudu ake sayar da shi tsakanin Naira 6,000 zuwa 7,000. A ƙasar Masar, wato Egypt, yana a tsakanin Naira 4,000 zuwa 5,000. A Kenya kuwa yake a tsakanin Naira 6,500 zuwa 7,500, sannan a Ghana tsakanin 7,000 zuwa 8,000. Kamfanonin sarrafa siminti sun danganta tsadar farashin da hauhawar kuɗin makamashi da tsadar sufuri da tashin farashin kayayyaki da raunin darajar naira da kuma tsadar shigo da kayan aiki daga ƙasashen waje. Sai dai masu sukar lamarin na cewa ribar da manyan kamfanonin siminti ke samu na nuna cewa 'yan Najeriya na biyan fiye da yadda ya kamata kan siminti da ake samarwa. Gwamnatin tarayya ta bayyana cewa za ta fara tattaunawa da kamfanonin siminti domin rage farashin. Tana mai cewa tsadar simintin na ƙara wa ayyukan gine-ginen gwamnati da na gidaje tsada. Da wakilinmu Umar Isa Ɗandago ya tambayi mabiyansa a shafin Facebook, sun gaya masa cewa mafi tsadar farashin a jihohin Kano, Bauchi da Katsina shine Naira 12,500. Kan tsadar siminti, na tabbatar wannan magana ta shafe ka? So ya kake kallon wannan al'amari?
To, tsadar siminti ai ba ni kaɗai ta shafa ba, saboda babu ɗan adam da bai so ya gan shi a cikin gida for his security. Amma abin da za mu duba shi ne, abu uku ne suke jawo tsadar siminti, kamar yadda su masana suka tabbatar, kuma kamar yadda su masu harkokin samar da simintin nan suka tabbatar. Taxation, haraji da gwamnati ke da shi akan siminti. Rashin hanyoyi masu kyau, saboda simintin nan sai an ɗauko shi daga wani waje zuwa wani waje. Rashin hanyoyi masu kyau. Sannan makamashi, energy, saboda energy consumption a cement factories magana ce babba. A ala halin dole gwamnati yanzu ta yi abin da za ta iya yi wajen sassauta ma 'yan Najeriya, musamman a wannan gwamnati da suke ta kiran kansu Renew Hope. So dole ne gwamnati ta san abin da za ta iya akan maganan siminti, saboda ɗan Najeriya ɗan samu inda zai kwanta da haƙarƙarinsa.
Muna matuƙar godiya ga baƙonmu a wannan makon, wato Muhammad Suleiman Sani, da ya ba mu lokacinsa muka kalli waɗannan rahotanni. Sannan kuma za ku iya faɗa mana labarin da ya fi jan hankalinku a cikin rahotanninmu na wannan makon. Shirin labaran PAP zai sake dawo muku a mako mai zuwa, ranar Asabar a tashar YouTube ɗinmu ta PAP Hausa da kuma sauran shafukan sada zumunta. Adireshin dai shine @PAPHausa. Sannan za ku iya sake kallon wannan shirin a tashar Liberty TV a duk ranakun Lahadi da ƙarfe 8:45 na dare a kan Star Times tasha mai lamba 180 da GoTV tasha mai lamba 137. A huta lafiya, Allah ya albarkace mu kuma ya albarkaci ƙasarmu Najeriya. Sai wani makon.